Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu muku bayani ne akan wani sabon feature da kamfanin WhatsApp suka kawo don inganta muku amfani da shi. Kamar yadda kowa ya sani, WhatsApp dai na mallakin kamfanin Meta ne, wanda sun kasance suna gudanar da shi tun shekaru da yawa da suka gabata. Da fara sun fara introducing normal WhatsApp ne, ta yadda mutum ba shi da damar da zai buɗe WhatsApp guda biyu akan wayarsa, sai dai in ya buɗe account ɗaya. Kun ga kenan mutum ɗaya zai kasance yana da WhatsApp ɗaya, sai dai in ya kasance yana da wayoyi guda biyu, amma duk waya ɗaya sun iyakance WhatsApp ɗin da za a ɗora mata zuwa guda ɗaya. Daga baya ne sai suka ga cewa ya dace su yi introducing business WhatsApp, wanda mutum zai iya buɗe personal WhatsApp ɗin shi wanda zai yi amfani da shi a karan kansa, ya ɗora shi akan normal WhatsApp. Zai kuma iya buɗe na kasuwancinsa, sai ya ɗora shi akan WhatsApp business, ta yadda mutum zai tafiyar da kasuwancinsa ta cikin wannan WhatsApp ɗin. Da suka buɗe wannan, sai suka ga cewa ya kamata yanzu su ƙara introducing hanyar da mutum zai faɗaɗa yawan account ɗin shi a cikin Facebook, ta hanyar introducing hanyar da mutum zai yi adding account a cikin WhatsApp ɗin shi. Da fari dai za mu yi amfani da wannan WhatsApp ɗin ne, wato normal WhatsApp, gurin nuna muku yadda ake amfani da wannan feature ɗin. Da fari mutum ya bayan ya shiga cikin WhatsApp ɗin shi, akwai inda aka yi alamar dot, gashi nan na yi circle a gurin, mutum zai danna shi. Akwai inda aka saka alamar setting, gashi, sai mutum ya shiga cikin setting ɗin. Mutum ya shiga cikin setting, zai ga inda aka yi alamar kamar ƙasa kusa da QR code ɗin shi, gashi nan na yi circle. To mutum sai ya danna kan wannan button ɗin. Da ya danna shi zai ga ya kawo masa ga account ɗina, wanda ga number ta a kai, ga kuma inda zan yi adding account in ina so in ɗora wani account ɗin. Yanzu bari mu gwada adding account mu gani. In ka shiga ciki zai yi loading. Afwan, zan buɗe data. Zai kawo ka inda za ka yi adding account. Gashi, sai ka danna normal yadda za ka buɗe sabon account. In ka danna shi zai kawo maka inda za ka saka number. For example, sai mu saka wannan number kamar yadda za mu buɗe normal WhatsApp kenan. In yi connecting, za su nemi su tura mana code kamar yadda suka saba. Sorry, layin yana kan wayar, saboda haka yayi auto verify. So haka za mu yi next, za mu yi skip. Gashi yana nuna mana adding account, gashi kuma yana loading. In ya gama loading zai shiga cikin account ɗin. A dakace mu saboda ƙarancin cikakken network. Yana loading. Dama normally gurin initializing ɗin nan yana yin dogon login, domin yana nema ya haɗa duk wata data ce wacce za ta baka damar jin daɗin WhatsApp ɗin bayan ka shiga ciki kenan. Gashi nan yana shiga. Gashi nan ya kawo mu cikin WhatsApp ɗina, gashi ma har da message ɗina. Misali na tura message. Sai haka in kana so ka koma cikin wancan account ɗin, sai ka bi the same procedure. Gashi nan kan wannan option ɗin, gashi inda zai nuna maka switch account tunda ka riga ka ɗora. Misali kana danna switch account, zai yi switching, zai koma kan wancan. Kun ga na dawo wancan account ɗin. Idan ina so in ƙara yin switching, sai in ƙara danna dai the same option ɗin nan, zai nuna min option ɗin switch account, sai in ƙara yin switching account, sai in koma wancan account ɗin. To da haka ne mutum zai samu damar da zai buɗe ɗaura WhatsApp guda biyu akan WhatsApp ɗin shi shi kaɗai. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka manta kafin ka fita daga wannan channel ɗin, idan bidiyon nan ya burge ka, ka tabbata ka danna mana like kafin ka fita. Sannan idan abokinka da ka san wannan bidiyon zai mishi amfani, za ka iya masa forwarding link ɗinmu domin ya shiga ya bibiye mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.